So nake in jefa ka cikin bala'i da tashin hankali. So nake ka ji duniya ta ishe ka da duk wani abin da ke cikinta. So nake ka gwammace mutuwarka da rayuwarka. A halin yanzu, rayuwata tana amfani ne kawai domin tarwatsa taka rayuwar. Domin idan rayuwanka bata tarwatse ba, tawa rayuwar ba ta da wani amfani a gare ni. Za ka zo da daddare?
Kai, na ganin sai dai gobe.
Ni dai gaskiya ina son ganin ka.
Ke rigimammiya ce, na ji zan zo. Shikenan?
Me za ka ce in dafa maka?
Abin da na fi so. Kawai abin da na fi so zaki dafa min.
To shikenan, an gama.
Bye bye.
Ba za ka ce "I love you" ba?
I love you, I love you, I love you.
I love you, my Nuri.
Kamar yaya? Wato ba za ki daina wannan mummunan halin naki ba ko? Kai, ka je ka ce tana zuwa. Maza. Ke, tun wuri ki canza halinki. Wannan halin banzan naki ba zai kai ki ko ina ba. Wai me yake damun ki ne? Wai waye ce miki ma tukuna ana wulaƙanta mai mota? Wai shi wannan Nuran da kika liƙe kika makalewa, uban me zai baki? Me yake da shi da zai baki? Wace irin yarinya ce wannan? Arziki yana faman binki, kina neman ki sa kafa ki fatalar da shi. Wannan aikin banza ne.
Ki yi haƙuri mama, insha Allah zan gyara.
To kin ga, idan kina so in tabbatar da cewa za ki gyara din ko kuma kin gyara din, maza ki shiga ki ɗauko mayafinki ki je ki same shi. Ki da jiki mana. Ah, wani irin aikin banza ne wannan?